Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari. Na kwance ka farka ka daina barci ka matso ka ji. Kai mai tafiya tsaya ka kalla da ido ka ji. A yau ga TV siri da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
Assalamu alaikum masu kallon Afirka TV 3, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan rana a cikin shirin Mimbari. Kamar yadda dukkan masu bibiya wannan shirin kuka sani cewa shiri ne da yake bibiyan masallatai daban-daban da kuma domin ɗauko huɗuba da kuma yin fashin baki game da wannan huɗubar da muka saurara. Kamar yadda al'adar shirin take, na farko mukan gayyato malami da zai yi fashin baki a kan wannan huɗuba. Baƙonmu na yau shine Abu Tariq, Malam Abubakar Abdulsalam, wanda aka fi sani da Baban Gwale. Malam, muna maka barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, kamar yadda al'adar shirin take, da farko ana fara zuwa a saurari huɗuba, in ya so daga baya sai a zo a yi fashin baki game da huɗuba. To masu kallon mu, da fatan za ku biyo mu bayan mun saurari huɗuba, in ya so sai mu ji abin da malam zai ƙara.
Mai suna Mimbari da kun san shi a duk gari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
اعلم أن تقوى الله هي طوق النجاة، وقد أمركم الله بذلك فقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة، لا يزال الحديث متواصلا في بيان شمائل رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي أفرغ في قالب الجمال والذي ملئ جمالا خلقا وخلقا، وأجمل منك لم تر قط ومثلك لم تلد النساء خلقت كما تشاء، صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ya kasance ɗoriya akan abin da muka bayyana, mutum ne mai karamci, mai yawan kyauta. Ba a taɓa samun mai karamci da kyautarsa ba. Daga cikin karamcinsa ba a taɓa roƙonsa ya ƙi bayarwa, sallallahu alaihi wasallam. A farkon al'amari idan mai roƙo ya zo ya roƙe shi, in yana da shi sai ya bayar, in babu sai ransa ya ɓaci saboda takaicin mai roƙon zai koma ba komai. To sai Allah subhanahu ya ƙara masa a kan da yake da shi, sai aka ƙara masa cewa wa in ma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatan min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. In zaka kau da kai gaburan masu roƙon domin fatan wata rahama da kake sa ran samunta daga wajen Allah, rahama abin da zaka ba su, to ka gaya musu maganar da za ta yi musu ji, kamar ka ce Allah ya kawo sai a ba mu. Kuma haka yake yi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin hadisin Salamata ibn al-Akwa a Wasilatu ibn al-Asqa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda yana cikin Al-Kabir na Imam Tabarani da waninsa, cewa ya ce muna mu ahlus suffa sai mu zauna a masallaci, an sha ruwa sai a samu wanda zai zo ya da mu. Wannan shan ruwan shine muke riƙewa a matsayin sahur, sai kuma gobe in an sha ruwa wani ya sake zuwa ya ɗauke mu. Wata rana sai muka yi azumi ba wanda ya zo ya ɗauke mu, muka kwana muka tashi ba abin da muka ci. Muka ƙara saɓewa da azumi, gari ya waye aka sha ruwa ba wanda ya zo ine mu je mu sha ruwa tare da shi. Sai da aka kwana na uku muka alamar wahala ta kai inda ta kai, sai muka ɗauko wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku zauna. Sai ya tura wa ɗaya daga cikin matansa cewa ko akwai wani abu? Sai ta ce babu. Kowace aka je sai ta aiko masa da cewa wallahi babu abin da mai hanta zai iya sawa a cikinsa ya ji daɗi a wurin nan, gaba ɗaya babu abinci a gidan. Sai manzo Allah sama ya daga hannu ya ce Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa rahmatik fa innahuma biyadika la yamlikuhuma ghayruk. Yana sauke hannunsa sallallahu alaihi wasallam, ai ko ba komai za su ji daɗi a ransu.
Sai ga bako ya shigo da gasasshiyar akuya. Ya ce, ya Rasulullah, gashi an ce a kawo maka kyauta. Sai manzo Allah ce, hadha rahmatullah ko hadhihi rahmatullah wa nantaziru fadlahu. Hadha fadlullah wa nantaziru rahmatahu. Wannan ga falala Allah ta fara zuwa, muna nan muna kuma jiran rahmar Allah. To kaga kaulan mai sura kenan, ka gaya wa wani mai roƙo maganar da zai ji daɗi a ransa, ba ka daka masa tsawa ka hantare shi ba. Fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Shi an hana shi ya roƙon, kai kuma an hana ka ka kyare shi ko ka hantare shi. A hadisi ya tabbata a cikin sahihain daga Hakim ibn Hizam, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa a'tani. Wata rana na zo na roƙi manzo Allah sama kuma ya ban. Summa sa'altu fa a'tani. Na sake dawa wata ran na ƙara roƙonsa ya ƙara ban. Summa sa'altu fa a'tani. Wata ran ma na ƙara zuwa na kuma roƙonsa ya ban. Dan haka a tarihin manzo Allah sama ba a taɓa roƙonsa ya hana ba. Mutum ne wanda yake kyautarsa ta wuce misali. Wata rana wani mutum ya zo a cikin waɗanda ba su daɗe da musulunta ba, an samu ganima mai tarin yawa, ba abin da maza Allah sama zai yi ba, zai dawo da ita gida ba. Mutumin ya zo ya ce, to ya Rasulullahi, ni ma ina buƙata. Manzo Allah ya nuna masa tsakanin dutse zuwa dutse cike da dabbobi. Ya dawo daga yaƙin Hunain, ya ce eh, buka tafi da su. Kuma da zai zaka roƙe shi ya baka, ka zo ka ce ya maka kaɗan, sai ya ƙara maka. Lokacin da Uyainatu bin Hisn da wannan da Uyainatu bin Hisn da kuma Abbas ibn Mirdas Sulami da kuma Aqra al-Aqra ibn Habis, dukansu suna cikin ƙauyawa da suka musulunta, kowanne kuma shugaba ne a cikin mutanensa. Bayan fatuhu Makka suka musulunta kuma aka tafi da su Hunain. Da maza su ya tashi sai ya raba, sai ya ba wa Al-Aqra ibn Habis da kuma Uyayna ibn Hisn kasan da ya fi na Abbas ibn Mirdas as-Sulami. Gashi fa ga waɗanda ba a ba su komai ba cikin Madina, wanda su suna gama tare da su aka yaƙin ba a ba su komai ba. Sai shi Abbas tunda ba ƙauye ne sai ya tsinkayi ai kasan abin nan Uyayna da Al-Aqra ya fi nasa. Kawai sai ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ataj'al nahbi wa nahb al-Ubay bayna Uyaynata wal Aqra'i, fama kana menene wala habisun yafuqani Mirdasa fil majma'i. Yace yanzu shikenan da sai ka sa kaso na ya zama irin na kaskantattun mutane. Wato da Habis uban Aqra da kuma Hisin uban Uyaina, an aka haɗa su da ubana Mirdas tun lokacin iyaye da kakanni iyayen su bai ba, dan me za a ba su kason su yafi nawa? To maza sama ya san ba ƙauye ne shi a wurinsa a ƙauyenci haka daidai ne, in kai haka ba shine zaka nuna cewa ai kai wani ne. Maza sama sai ya murmushi, sai ya maimaita abin da ya faɗa, ya ce a taj'al nahbi wa nahb al-ubay. A madadin ya ce baina Uyainata wal Aqra'i, a sai yake cewa baina al-Aqra'i wal Uyayna, dan ya karya wazanin waƙar, karya ya yayi waƙa bisa ka'idar wa ma'allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Sai manzo Allah ya ce to nawa ya rage? Aka faɗa, ya ce a cika masa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama karimi, kyautarsa ta fi kyautar. Wata rana, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, wani mutum ya sa riga mai kyau, irin binjimar rigar nan. Ranar da manzo Allah ya sa ta, shi bai taɓa ganin ta ba sai a ranar. Kawai yana zuwa ce, kai ya Rasulullah, wannan riga ta yi maka kyau wallahi, ina ma dai ka baki ta. Manzo Allah ce to jira. Kawai sai ya shiga ya ciro ta ya bashi ta. Sallallahu alaihi wasallam. Sannan ba a taɓa samun mutum mai tsarki ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai taɓa cin abin da ba tsarkakakke ba. Duk abin da yake akwai shubha a cikinsa, manzon Allah baya cin sa.
Baya kusantar sama ballantana haram. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin sahihai, yake cewa inni la anqalibu ila ahli fa ajidu tamrata saqitatan ala firashi. Yace wallahi akan samu lokutan da nake komawa gida sai in ga dabino ya faɗi akan shimfiɗata, sai in ga dabino, in tsinci dabino akan shimfiɗata, fa arfa'uha li akulaha, sai na ɗau dabinon zan ci, thumma akhsha an takuna sadaqatan, sai in ji tsoron kadde ko kwanaki da aka kawo zakkar dabino da na shigo da shi wataƙila wani ya faɗi. Zai yi fa kyauta ce ba zakka ba, kuma manzo Allah sama baya cin zakka amma yana cin kyauta, amma dai tunda bai tabbatar ba sai ya, saboda la ya'kulu illa tayyiban sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ita ce wasiyar da Allah ya yi wa annabawa, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Haka Allah subhanahu wataala yayi wa annabawa wasiya, haka kuma yayi wa mu'minai ma, kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Shi yasa zuwa cikin hadisin Abu Huraira inda Muslim, inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin, faqala ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa qala ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati. Al-hadith. Sannan ya
Mai suna Mimbari da kun san shi a duk gari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
Masu kallon mu, kar ku manta kuna tare da shirin Mimbari wanda muna tare da bakuncin Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Malam, muna maka barka da dawowa daga sauraron huɗuba.
Wazarci Sheikh Muhammad Rabi, Barkan ku dai masu kallon mu a ko'ina a faɗin duniya.
Ta akar makalla. To malam, ita wannan huɗuba kusan a dunkule dai ta yi mana bayani game da halaye da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To malam, kafin mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, ban san ɗan fashin baki da za ka yi mana ba, kaman haske gaba da za ka ɗan ba mu game da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To, kamar yadda muka sani cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kyauta ce ta Allah ga duniya.
Na'am.
Babban dalili kuma don ya zama rahama ga talikai baki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi.
Na'am.
To dole a shimfiɗa akan wannan sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙera shi ƙirar da bai wa kowa ba.
Na'am.
To abin da ya fi ƙira muhimmanci kuma sai Allah ya sanya masa ɗabi'u waɗanda suke ƙara ɗaukaka darajarsa da sha'aninsa.
Na'am. Na'am.
Bayan wacce Allah ya bayyana mana ta saƙo da ya aiko shi da shi, wacce ya fifici kowa da ita.
Na'am.
To sai ya zanto a mu'amala ta ɗan adam ma ba a taɓa yin mutum mai kamarsa ba.
Na'am.
To hikimar ɗaukar waɗannan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin wataƙila da su za mu iya maganta matsalar da duniya take fuskanta, musamman duniyar mu a yanzu da ake shiga cikin matsaloli da yawa, wanda sanadiyar matsalolin shine na ɗaya barin koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda wasu za a yi ta nanata musu koyarwa, amma saboda ba su san waye annabin ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai su zaci kamar ko da za ka iya ɗaukar koyarwar wasu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin musulmai ko ba musulmai ba, za ka iya rayuwa cikin jin daɗi.
Gaskiya ne.
To amma aka karanta musu sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda ya rayu, suka gane waye shi ma, za su ji marmari suke da abin da za su yi bari su yi irin nasa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Na biyu kuma, saboda musulmai da suke cikin zulumi da aka samu arna da kuma shakiyai a cikin musulmai, cikin jahilai da masu son zuciya da suka mai da mutuncin Annabi sama ya zama karan bara, ya zama wani fage ne na gwada ƙwanjin musu da cacar baki ko kuma suka da kuma ƙoƙarin kaiwa farmaki.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To idan aka karanta wa muminai na haƙiƙa suka ƙara jin sifar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za su tabbatar a ransu cewa Duk inda mutum ya kai matuƙa ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to fa sai dai ya ɓata wa kansa.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda kamar yadda za a ji a huɗubar yau, mun buɗe ta da faɗin Hassan ibn Sabit: khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa mithlika qattu lam talid nisa'u.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
An halicce ka gaba ɗaya baka da wani aibi, kai ka ce kai ka faɗi yadda kake so a halicce ka.
Na'am.
Ba a taɓa ganin wanda ya fi ka kyau ba, kuma ba a taɓa ganin mace ba taɓa haifar irin ka ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Alaihi wasallam. Na'am.
To a nan ne sai mumini ya gane cewa wannan halaye dai suna nan muddin dutse yana nan.
Na'am.
Kaga kuma wa kam min jibalin qad alat shurafatiha rijalun fazalu wal jibalu jibalu.
Gaskiya ne.
An yi duwatsu da yawa da mutane suka hau duwatsun kamar su ne sama da duwatsun, amma sai ga mutanen sun mutu, duwatsun suna nan a yadda suke.
Gaskiya ne.
Wanda kuma in ka ga sifofin annabin da kamanninsa da halayensa, to a nan ne za ka gane cewa wanda duk yake so ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kamar yadda Farazdaq, wannan mawaƙin na asaru Bani Umayya, ko in ce al'asarul annabawi har zuwa lokacin Bani Umayya, wanda yake sukan Jarir abokin karawarsa, da yake cewa fadfa bi kaffika in aratta bina'ana sahalana zal hadabati hal yatahalhalu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Yace ka je ya kai Jarir, in kana so ka rushe gininmu, to bari in baka shawara, ka je ka yi jarabawa ka gani. Je ka samu dutsen Sahalan, wani gwauron tsauni ne a ƙasar Larabawa wanda yake sananne ne, wanda kamar mu a nan ka nemi dutsen da ya fi kowanne girma ka faɗe shi.
Eh.
In ka so a yankin Kano ne ka ce Dala da Goron Dutse, amma ba wai don suna da girman Sahalan ba.
Kaji. Eh, gaskiya.
In ka so a yankin Gongola ne ka ce dutsen Mambila. In ka so a yankin Arewa ta Tsakiya ne ka ce dutsen Zuma. To ka tafi ka je da hannunka ka danna shi ka ga zai iya motsawa. To kai ka san girman dutsen nan ya fi ƙarfin ka iya.
Ka san an haɗa ka da aiki.
Fadfa bi kaffika in aratta bina'ana sahalan zal hadabati, wanda yake da tandama tandama da fagaci fagaci, kaga hal ya tahalhalu, zai motsa? Kaga ba zai motsa ba.
Gaskiya ne.
To sai mumini ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali, ya san cewa wanda duk ya taba Annabi sallallahu alaihi wasallama to mai laifi ne. Kuma da Allah ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin.
Gaskiya ne.
Shi ko mai laifi kansa yake cuta kafin ya cuci kowa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma sannan a karanta sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna taimakawa wajen sauƙin ɗaukar aikinsa da kuma koyi da shi. To shi yasa sai muka faɗaɗa, muka yi huɗuba ta farko wacce ta shafi shimfiɗa da kuma farin bayani akan sifofin nasa, musamman da suka shafi halaye.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yau kuma sai muka ɗora akan yadda aka yi.
Na'am. To malam, kusan in ce abin da ka fara da shi shine magana akan karamci na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Duk da ka yi bayani a huɗuba, to wataƙila wani ba zai ba da abin nan tunani sosai ya fuskanta ba.
Na'am.
Za mu so mu ji ƙarin bayani game da irin wannan karamci na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin darasin mu ma da ya kamata mu ɗauka a cikin wannan siffofin nan siffar tashi.
Sallallahu alaihi wasallam. To shi karamci, abin da ake nufi da karamci shine yi wa mutum abu a bisa damar shi mai yin karamcin da ikonsa
Na'am.
na kirki har ya huce abin da shi wanda kai wa ɗin yake tunanin ya cancance shi. Wanda kenan adalci shine kawai mutum abin da ya cancance shi.
Na'am.
Misali, ko mutum ne ya maka aiki, kun yi da shi, zaka biya shi a naira 1,000. To adalci shine ka ba shi 1,000 a lokacin da ake sa ran a ba shi 1,000.
Ka ba shi dubu ɗayan shi. Na'am.
Karamci kwa shine kafin ma ya aikin ka fara ba shi 1,000 saboda ka yarda da shi.
Eh.
Ko ya yi aikin ya gama ka ɗau 2,000 ko uku ko sama da haka ka ba shi gwargwadon ikonka.
Na'am.
Wannan shine karamci.
Na'am.
Kuma karamci ana yin sa a magana, karamci ana yin sa a aiki. Da kuma in ka so za ka iya cewa dattako.
Na'am.
Duka wannan karamci ne. Kuma shi karamci nau'i ne na kirki.
Na'am. Na'am.
To ba a taɓa samun mai karamci irin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya yi kyauta ya ƙara abinsa da zai amfani da shi ya fasa ya ba wani. Sannan wanda ya saba masa ya ɓata masa, shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kau da kai a lokacin da yake da iko.
Alaihi wasallam. Na'am.
Kowa ya ga abin da ya faru tsakaninsa da su Abu Sufyan.
Na'am.
Da mutanen Makka.
Gaskiya ne.
Ya shiga Makka a yanayi na izza.
Mm.
Allah ya ɗaukaka shi, ya ɗaukaka addininsa, ya tara masa jama'a.
Mm.
Su kuma mutanen Makka Allah ya sanya musu tsoro da firgici da razani, kuma ya sa sun yi rashin gaskiyar da dole za su zo a cikin ƙasƙanci.
Mm. Gaskiya ne.
Amma saboda karamcin Annabi sama ya tara su.
Mm.
A kamar yadda kissa ta zama mutawatira, ko da tana da matsala a isnadi, amma yadda aka rawaito ta da yawa ya sa dole ne a yanke take yanke cewa wannan abu ya tabbata.
Mm. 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 Mm.
Ya tara su ya ce musu, ya kuke tunanin zan muku?
Mm.
Sai ce abinda muka san dai kai mai karamci ne, kuma mahaifinka dan uwa ne mai karamci, kakanka mutum ne mai karamci.
Na'am. Mm.
Sai ce to abin da za a yi, bari in gaya muku abin da ɗan uwana Yusuf alaihi salam ya ga 'yan uwansa.
Mm.
Ku je, ba wani cin dunduniya da za a yi muku ko a yi muku rarauka ko a ga laifin.
Mm.
La tasriba alaikum al-yawm, idhabu, ku tafi, fa antum tulaqa, an sake ku, kowa ya je ya harkarsa.
Na'am. Na'am. Duk da abubuwan da suka dinga mai na rashin kyautawa.
Duk da abubuwan da suka kaga wannan ba ƙaramin kau da kai ba ne.
Mm. Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da karamcin da ya kai matuƙa.
Mm.
Kamar yadda muka ba da misali, yana da kyauta.
Mm. Gaskiya.
Kyauta karamci ce.
Mm.
Abin da ake nufi da kyauta shine ka ɗauko wani abu wanda wani zai amfana da shi, ka bashi ba tare da ka karɓi wani musanya a gurinsa ba, saboda ƙauna da kuma manufofi da yawa da kan sa a yi kyauta.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fi kowa yin kyauta saboda karamcinsa.
Mm. Mm.
Kai kuma in ka kawo masa kyauta sai ya iya baka tukwicin da ya fi kyauta.
Mm. Gaskiya.
Manzo Allah sama yana da wani balaraban ƙauye da yake zuwa daga ƙauye.
Mm. Mm.
In ya zo sai taho da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kayan ƙauye irin wanda ɗan birni yake sha'awa.
Mm. Na'am.
Manzo Allah sama ɗan birni ne a cikin Madina, shi kuma yana can a karkara, sai ya zo wa manzo Allah sama irin kayan nan.
Na'am.
To har ya saba ma in ya zo sai kuma ya jira manzo Allah sama, shi kuma sai ya bashi irin abubuwan da ba yauwa.
Na'am. Ba a samu a can garinsu kenan.
Sai manzo Allah ya ce to wani dai badiyatuna shine wakilin mu a ƙauye, mu kuma mu ne wakilansa a birni.
Mm. Mm. Mm.
Manzo Allah ya masa barkwanci.
Mm. Ya sarki. Eh.
To kuma haka zalika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda karamcinsa ba a roƙonsa ya hana.
Mm.
Gashi ya hana roƙo, amma idan buƙata ta bijiro da wani ya zo ya roƙa, ba a taɓa rawaitowa ko sau ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mai roƙo ba.
Na'am. Mm. Na'am.
To abin da ya sa muka ɗauki karamci, saboda duk mutumin da zai maka abin da
Mm. Mm. Mm.
ba ma ka cancance shi ba a tunaninka, to ba zai hana ka abin da ka cancanta ba.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka maganar karamci abu ne wanda yake mai faɗin gaske.
Na'am.
Kyautarsa ta fi kyautar da kogi yake, kogi da ruwa ya sauka yake bayar da kogi, yake bayar da ruwa.
Mm. Mm.
To manzo Allah sama ya fi haka. Iska in aka ɗauko ta, in ta ɗauko girgije tarwatsa shi take, ta raba shi a ko ina ta ba da shi kyauta.
Mm. Gaskiya ne.
To Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah sallama kyautarsa ta fi irin iskar nan da aka aiko ta don ta yi bisharar ruwan sama sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Alaihi wasallam. Na'am. To malam, a cikin bayaninka ka nuna cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da mutum ya tambaye shi sai ya zama ƙila ko babu abin da ake mutumin ya tambaya, Annabi yakan yi wa mutum magana mai daɗi wacce zai ji cewa ba hana shi aka yi ba.
Na'am.
To yanzu ya za a yi darasin da za mu ɗauka a kan misali irin wanda suna da dama in suka aka tambaya maimakon magana ta ƙwarai sai abu da wulaƙanci.
To abin da mutane suke a yau gaskiya kuskure ne, kuma rashin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim ya rawaito yake cewa wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira, mana yadda Allah yana da aljanna yana bayarwa, yadda akwai ranar lahira da za a sa wasu aljanna, kuma aikin da suka yi za a kalla a yi musu rahama su shiga aljanna, to falyaqul khairan aw liyasmut.
Mm. Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Ya faɗi alheri a komai.
Mm.
In ba zai iya faɗan alheri bai shiru. In mutum ya zo ya roƙe ka, in baka da abin da za ka yi, gaya masa kalmar da zai ji daɗi, yi haƙuri, Allah ya baka haƙuri.
Mm. Mm. Mm.
Gaya masa abin da ba zai tayar masa da hankali ba.
Mm.
Da Allah a jarraba wani wajen, ko muna da uzuri, ko wata maganar dai da za ka ƙaddara in kai ne a yanayin haka za ka so a gaya maka.
Mm. Mm. Mm.
In ba za ka iya haka ba, ka yi shiru.
Mm.
To baya halatta ka tsangwami wanda ya zo roƙonka, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa wa amma sa'ila fala tanhar, fala tanhar.
Mm. Na'am.
Wanda ya zo roƙonka kar ka ƙyamace shi ko kar ka hantare shi, ka gaya masa maganar da zai ji ba daɗi.
Mm. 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 Na'am.
Saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi a da ba wai gaya musu magana yake mara daɗi ba, damuwa yake nunawa saboda rashin samun abin da basu yi ba.
Mm.
To sai Allah subhanahu wataala ya zo ya nuna masa ga ya ƙara masa akan karamcinsa cewa a tashi daga wannan daidai ɗin a koma abin da ya fi zama daidai, shine faqul lahum qawlan maisura.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Shi yasa lokacin da manzo Allah yake dawowa daga yaƙi,
Mm.
yana tarabawa yana tarabawa, sai ya zanto ana tabinsa ana tabinsa har sai da ya ƙarar da duk abin da yake wurinsa.
Mm.
To suna bin sa har sai da suka yi mai yawan da yana matsawa, har sai da ya je bakin wata bishiya ta ƙaya, wanda manzo Allah sallama garin ja da baya har sai da aka cire mai mayafin da ya lulluɓa a jikinsa.
Mm.
Ya ce ruddu alayya rida'i, ku dawo min da mayafina, wallahi ba wani abu da nake da shi na alkhairi, ma yakunu li min khairin falan addakhirahu ankum, ba wani abu na alheri da yake a wurina in kuma ba zan taɓa ajiye shi in hana ku ba.
Subhanallah. Mm. Allah. Mm. Mm. Mm.
Shi yasa sai wani yake cewa kuɗi da abinci bai taɓa ɓoye a gidansa ba Annabi sallallahu alaihi, sai dai ya fito ya bayar.
Mm. Allahu akbar. Mm.
In babu kuma mun ji kamar yadda yake cikin kissar Wasilat ibn al-Asqa, sai ya roki Allah a gaban ku, kuma in Allah ya kawo din sai ya ba ku, sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Allahu akbar. Allah ya taimaka malam, Allah ya saka da alkhairi. To malam, a cikin bayanan da kai kayi mana bayani game da irin ɗabi'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nuna wa mutane da suke zuwa daga ƙauye, musamman larabawan ƙauye.
Amin.
Wani lokacin zaka ga ɗabi'a su takan sha bamban da ta birni ta wajen lokaci, saboda yawanci mutumin da yake ƙauye zaka ga irin wayewar da take birni sai ga ba a cika samu a gurin shi ba, sai ga yana nuna halin da ƙila zai sosa wa mutane rai. To ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalanta irin waɗannan mutanen?
To ita wayewa ko ina akwai irin ta wajen.
Mm.
Akwai irin wayewar ƙauye wanda a ƙauye ita ake, akwai irin wayewar birni wacce a birni ake.
Mm. Mm.
Kamar yadda in ɗan ƙauye ya zo yayi wani abun a birni za a ji ba daɗi, to haka in ɗan birni shi ma ya je wani abun a ƙauye za a ji ba daɗi.
Mm. Gaskiya ne.
To sai dai da yake 'yan birni sun fi yawa, kuma birni ya fi abubuwa na buƙatu, shi yasa 'yan ƙauye sun fi tasowa su zo birni fiye da yadda 'yan birni suke tasowa su je ƙauye.
Mm. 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 Mm.
Kuma ɗabi'un birni sun fi sauƙi, shi yasa aka fi gane mutum in ya zo daga ƙauye ya wani abu na daban fiye da in mutum daga birni ya je ƙauye.
Mm. Mm. Mm.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya iya mu'amalantar kowa da irin abin da in ya mu'amalance shi da shi zai gane cewa an karrama shi.
Mm. Na'am.
Saboda haka idan mutane suka zo daga ƙauye, ko me suka gaya masa sai ya jure.
Mm.
Manzo Allah yana kan mimbari yana cikin huɗuba, kawai sai ga wani mutum ya zo daga ƙauye, bai yi la'akari da cewa manzo Allah huɗuba yake ba, ya kuma gani, kuma ba zai rasa sanin huɗuba ba, amma dai shi yana ganin cewa in shi ne aka zo masa a gonarsa ko a wurin kiwonsa aka tambaye shi zai tsaya ya saurari mutum.
Mm. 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 Eh. Mm. Mm. A kowane yanayi ne kawai. Mm.
Da haka shi ma yana ga in ya zo kamata ya saurare shi. Ya zo ya ce ya Rasulallah, rajulun gharibun, ga mutum ya zo baƙo ne, ni ba daga gari nake ba, ja'a li yata'allama dinallah, ya zo don ya koyi addinin Allah.
Mm. Allah. Mm. Mm. Mm.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko daga kan mimbarin, ya tako ya zo har inda mutumin yake, ya tsaije huɗubar, ya sa aka kawo masa abin zama.
Mm. Mm. Mm.
Mai ruwa ya ce azunnu qawa'imahu hadid, ina zaton ma kaman kujerar da kafarta ta ƙarfe ce.
Mm.
Manzo Allah ya zauna, faja'ala yu'allimuhu, ya ce to ga yanda ake addini, ga yanda ake, har sai da mutumin ya gamsu.
Mm. Mm.
Sannan manzo Allah ya dawo ya hau minbari ya karasa huɗubarsa.
Allahu akbar.
Kaga anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalance shi mu'amala ta karamci.
Mm. Na'am.
Ba ƙauye ya zo masallaci ya ƙauyanci, ya zo ya tsuguna yana bawali a karmakumullah.
Mm.
Sahabbai suka ga waye wannan zai rasa inda zai bawali, suka yi ca a kansa.
Subhanallah. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya kaddara mutumin nan ta yiwu shi ya ɗauki masallacin nan kamar wajen da yake kiwo ne, dan wani yana kiwo a waje ka zo ka tsuguna ka yi bawali kamar ba rashin.
Mm. Mm. Ba zai ji cewa ka yi wani abu ba.
Manzo Allah ya ce ma la tazlimuhu, ku ƙyale shi, kar ku zalunce shi, saboda in kuka taba shi shi zai zaci zaluntarsa ku kai.
Mm. Mm. Mm.
To ko da a fassararsa zalunci ne, kar ku yi masa abin da zai fassara shi da sunan zalunci.
Mm. Mm.
Sai da aka gama sai manzo Allah ya bashi labarin cewa wannan wuri ne ba a yin irin wannan ƙazantar a ciki, kaza da kaza da kaza da kaza.
Mm. Mm.
Sai kuma ya ji daɗi har ya addu'a, ya musulunta, ya addu'a, ya roƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Allahu alaihi wasallam. Na'am.
Wataran mutum zai zo daga ƙauye wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya wadda ɗan birni ba zai masa ita ba.
Mm. Mm.
Sai ya zo wani balaraba ƙauye zai ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wai akwai dabino a aljanna?
Manzo Allah ya ce akwai dabino mana. Sai ya bashi amsa irin yadda shi ma da ka tambaye shi irin wannan haka zai maka.
Allah. Eh. Mm.
To kaga kaiwa matuƙa kenan wajen karamci.
Gaskiya ne.
Yayi kai shugaba yake yana la'akari da wanda yake masa magana, baya rena shi, baya diran masa akan dan me shi ba zai koyi yadda shugaba yake ba.
Mm. Mm.
A shi shugaban sai ya faɗaɗa zuciyarsa, ya takure kansa, ya yi wa wannan mabiyin mu'amalar da za ta dace da yanayinsa.
Mm. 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 Gaskiya ne.
To bari Annabi sallallahu alaihi ba ma sai ya takura kansa ba.
Gaskiya ne.
Allah ya bashi wannan ƙarfin ikon, ya bashi wannan niyyar, kuma ya bashi wannan ƙwarewar da iyawa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Mm. Mm. Na'am. To Malam, Allah ya saka da alkhairi. To Malam, a cikin bayanan da ka yi, ka yi bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi kyauta da abin da yake so sosai.
Amin.
Haka kawo kisar wanda ya ga Annabi ya sa babbar riga kuma ya nema kuma Annabi ya bashi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ban san ƙarin bayanin da za ka yi mana da irin wannan lokaci.
Wannan kaman yana fassara maka Qur'ani ne.
Mm.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa a cikin suratul Baqara, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal kitabi wan nabiyina wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama, izuwa ƙarshen aya.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Mahallin shahid a nan, daga cikin abubuwan da Allah ya faɗa a matsayin albirru wanda da shi ake shiga aljanna, ya ce wa atal mala ala hubbihi, mutum ya ba da dukiya kuma gashi yana son dukiyar, ba wai baya son sa.
Mm. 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 Na'am.
A haka Allah ya faɗa a cikin suratul Insan yake cewa wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, suna ba da abinci gashi suna son abincin.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Sannan Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi.
Mm. Na'am. Na'am.
Ya ku wanda kuka yi imani, ku ciyar daga cikin mafi daɗin abin da muka azarta ku da shi, abin da kai ma kana son sa, kana jin daɗin sa.
Na'am. Mm.
Kada ku nufi abin da yake mara kyau wanda kuma inda za a biya ku bashi da shi ko a ba ku shi a matsayin fansa ko wani abu, ba za ku karɓa ba, sai dai in an tughmidu fihi, ba yadda a za ku yi, sai dai ku rintsa ido kawai ku karɓa don kar ku yi asara.
Mm. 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 Na'am.
To saboda haka manzo Allah sama shi haka yake yi, yana son abu in ka ce kana so sai ya baka.
Mm. Na'am.
Kamar yadda yanzu ya ɗauki rigarsa kawai cire ta ya bawa wannan bawan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Gaskiya ne.
Kuma wannan iya abin da aka rawaito ma kenan, la'alla kuma abin da ba a rawaito ba ma yafi yawa.
Na'am. Gaskiya. Gaskiya ne. To, Malam, a cikin bayanin da kai ka mana tsarkin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ganin duk yanda zai yi ba yanda za a yi ya kusanci haram, ballantana ma har ya faɗa kai har shubha ma ƙyale ta yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da bayanin da ka kawo na shiga shi gida ya ga dabino, to ban san ƙarin bayanin da za ka yi mana ba da kuma darasin da mu yau za mu ɗauka a cikin wannan ɗabi'a ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. To kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin hadisin An-Nu'man ibn Bashir, yake cewa Ibn Sa'ad al-Ansari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda ke cikin Sahihu Muslim, yake cewa ala wa inna li kulli malikin himan.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Ku sani duk wani wanda yake da iko to yana saka wa'yansu ƙa'idoji.
Mm. Mm.
Duk wanda yake da iko, malikin, sawan ikonka a cikin gida ne, cikin gidanka ne, ko ya fito cikin unguwarku, ko a masallacinku, ko a gari gaba ɗaya, ko a ƙasa gaba ɗaya, za ga duk wanda yake da iko yana da ƙa'idoji.
Mm. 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 Na'am. Gaskiya ne.
Wayannan iyakokin da ƙa'idojin baya yadda a tsallake masa su, kuma za ka ga ana ƙoƙarin a kiyaye masa ikonsa.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Mutum ne zai ce da iyalinsa kar in da ba a gama abinci ba, to in har ta bari ya da ba ta gama abinci ba, ba wani uzuri, kaga ba zai ji daɗi ba.
Mm. Mm. Gaskiya.
A shugaba ne zai ce kada a yi magana ɓatanci ko zagi ko tada tarzoma, kuma ga ana kiyayewa saboda akwai 'yan sanda da sauransu.
Mm. Mm. Gaskiya.
To shi ma Allah yana da iyakoki da ƙa'idoji da baya yadda a tsallake su.
Mm. Na'am.
Su ne duka abin da ka ji shari'a ta ce haram ne a ƙur'ani ko a sunna.
Mm. Mm. Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa zuwa, bai taɓa aikata haram ba tun da yake,
Mm. Gaskiya.
la a magana, shi yasa bai taɓa sakin baki ba.
Mm. Mm.
Kamar da Aisha take cewa bai zama fahishan ba, bai taɓa ba, wala mutafahishan.
Mm.
Mutafahish wanda koyaushe cikin sakin baki yake, fahishan ku koda su da baka ya taɓa yi so ɗaya.
Mm. Mm. Allah.
Sannan a aikinsa bai taɓa aikata aikin asha ba, bai taɓa aikata aikin asha ba.
Mm. Mm.
Haka zalika a ci makarsa bai taɓa cin abin da yake Allah ya haramta ba.
Mm.
To don haka ne ma sai wannan hadisi ya nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama gashi yana jin yunwa, yana buƙatar abin da zai ci, ga dabinan ya gani kuma ba na kowa ba ne, kuma a cikin ɗakinsa ya gani, kuma abubuwan da suke shigowa ɗakinsa akwai abin sadakar da ya haramta, akwai kuma abin da ya siyo da kansa ma, akwai abin kyauta.
Mm. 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 Na'am.
Bai tabbatar da wannan daga ina yake ba, amma zai iya yiwuwa ya fada cikin kasan sadakan.
Mm. Mm. Kayan sadaka. Mm.
Gashi da fa wani ne in zai ci ma za a yafe masa saboda bai ci ne a matsayin haramun ba don keta dokar Allah.
Na'am.
Amma Annabi sallallahu alaihi don ya gaya maka kuma ya nuna maka cewa duk abin da zai iya zama haram in da yadda za ka yi ka guje shi, gwanda ka shiga damuwar yunwa akan ka shiga damuwar a wato fushin Allah.
Mm. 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 Na'am.
To daga da a ce zai ci ma ya zama ma na sadakan ne, to Allah ma ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar.
Mm. Zambi kamar gaskiya ne.
Amma duk da wannan manzo Allah sallallahu alaihi bai taba dogara da wannan abun ba, tunda Allah ba ta yi mai dole sai ya dogara da su ba, sai ya zanto ma gudun shubuhar yake, dan ya nuna maka tsantsenin da ya kamata dan adam ya kasance a wajen abin da ya shafi haramun.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Ya haƙura da yunwar sallallahu alaihi wa alihi sallama.
Alaihi wasallam.
To haka kuma ya kamata ɗan adam ya kasance.
Mm. Gaskiya ne.
In dai kai shakka akan kasuwanci ko akan wata harka ko wani abu wanda tsakanin halal ne da haram, to kawai ka haƙura ka ƙyale shi ka tafi zuwa ga abin da kake da yaƙini a kansa.
Mm. Na'am. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Malam, daga cikin bayanan da kai mana, daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙoƙarin mutunta masu mutunci.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ban san ƙarin magana bayanin da za ka yi mana ba akan wannan, da kuma kada misali in yana guri, in mutane da suke da girma a cikin mutanensu suka zo, duk da kasancewa shi ya fi kowa girma, to amma baya nuna musu wannan girman nashi, na nuna shi kaɗai ne, ragowar kowa a ƙasa yake.
Na haka ne.
Na.
To shi mutunci a wata baiwa ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala wadda yake raba ta ga bayinsa, wadda tana da alamomi.
Mm. Na. Na. Mm.
Daga cikin alamominta shine kamar Allah ya ba wa mutum ni'ima ta mulki, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wa idh qala Musa liqaumi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka.
Na'am. Na'am.
Kaga ni'ima ce kenan Allah ya sanya su su zama jagorori, sarakuna.
Gaskiya ne. Mm.
Kuma Allah subhanahu wataala ya ce wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun.
Mm. Na'am.
A saka shugaba da jagora, wannan ni'ima ce ta Allah, kuma alama ce ta cewa ya kamata ka zama mai kima da mutunci.
Mm. Mm.
Ko Allah ya baka ilimi, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira yarfa Allahu bi hadha alqur'ani aqwaman wa yadh'u bihi akharin, hadisin Sayyidina Umar.
Mm. Khairan. Mm. Mm.
Sannan ko Allah subhanahu wata'ala ya baka kuɗi da arziki, alheri kenan, saboda Allah ya kira arziki, dukiya da matsayin alheri.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khaira, shine dukiya kenan, alwasiyatu lil walidai.
Mm. Mm. Na'am.
Ko kuma Allah ya baka girma na shekaru, kamar yadda muka sani girman shekaru, ko Allah ya baka 'ya'ya, ko Allah ya baka wata baiwa ta hikima, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab.
Mm. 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 Ya khairan Gaskiya ne.
To wayannan abubuwan gabaki ɗaya suna buƙatar ɗan adam wanda ba kai ba ya yadda da wannan baiwar da Allah ya maka, ya santa.
Mm. Mm.
To ba wanda yake nuna baiwa ya fito da ita ƙarar irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Za mu fahimci wannan irin yadda ke mu'amala da 'yarsa Fatima.
Mm. Mm. Na'am.
Ba wata 'ya mace a lokacinta da ta kai ta.
Mm. Mm.
Annabi sallama da girmansa da matsayinsa shine shugaban halitta gaba ɗaya, amma an ta zo har miƙewa yake yi ya zaunar da ita a inda yake zaune.
Mm. Allahu akbar. Mm. Mm.
Ba wata 'ya da manzon Allah yake wa haka irin Nana Fatima radiyallahu anha.
Allah. Na'am.
Ba wani sahabi da yake da daraja a idan Annabi sama da ya kai Sayyidina Abubakar.
Mm. Gaskiya ne.
Daga cikin karrama Nana Aisha da yake akwai girman mahaifinta Abubakar radiyallahu anhu.
Na'am. Mm.
Daga cikin alamomi na wato girmama mai girma, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yakan raba wa sahabbansa laƙabi laƙabi, kowa sai a faɗe shi da abin da ya fice da shi.
Mm. Mm. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wa inna li kulli ummatin amina wa aminu ummati Abu Ubaida ibn al-Jarrah.
Na'am.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yabi Zubair, yake cewa hawariyu ar-rasul sallallahu, inna likulli nabiyyin hawariya wa hawariyu Zubair.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabi Ja'far, ya ce ashbata khalqi wa khuluqi.
Mm. Mm.
Ya yabi Sayyidina Aliyu, anta minni wa ana minka.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabi Mu'az bin Jabal, ya ce yab'asu Allahu yawmal qiyamati, yab'asuhu Allahu yawmal qiyamati bayna yaday al-ulama ratwa.
Mm. Mm. Mm.
Zai tashi a gaba ga malamai nan, shi yana gaba, malaman suna biye da shi.
Mm. Allah.
Kaga wannan duk yana tabbatar da kowa a matsayinsa.
Mm. Na'am.
Haka manzo Allah sama a cikin da wafudu Abdul Qais suka zo, tawaga Abdul Qais, ya nuna Ashajju Abdul Qais yake cewa kai ne, inna fika la khaslataini yuhibbuhum Allah wa rasuluhu, shine as-sabr wal ana.
Mm. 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 Mm.
Manzo Allah sallallahu da su Malik ibn Huwairith suka zo, da ya suka yi musu wa'azi, ƙarshe za su tafi yake cewa wal ya ummukum wal ya ummakum aktharukum qur'ana.
Mm. Mm. Na'am.
A abun nan Amr, Allah ya ƙara da a gare shi, da ya gaya wa mahaifinsa da sauran su wal ya ummukum aktharukum qur'ana, wanda yake ya fi ku qur'ani ya yi muku limanci.
Na'am. Mm. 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 Mm.
Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu.
Mm. Na'am.
Kuma ko da mutane ne in suka zo, mai girma manzo Allah yana gabatar da shi.
Mm.
Da Huwayyisa da Muhayyisa da suka zo gaban manzo Allah sallallahu akan kadiyar dan uwansu da aka kashe Abdullahi a Khaibar, wannan ya tashi zai magana, manzo Allah ya ce kabbir kabbir, bari bubi na gaba da kai ya fara yin magana tukuna.
Gaskiya ne. Mm. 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 Allahu akbar.
Manzo Allah ya ga uba da yaro suna tafiya, yaron ya shiga gaba, manzo Allah ya dawo da yaron baya.
Mm. Mm. Mm.
Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce yusallimu saghiru ala al-kabir, in an taho an haɗu da babba da ƙarami, to ƙaramin ya gaishe da babban, sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm. Na'am. Alaihi wasallam.
Kuma yake cewa ma cikin hadisi da malamai sun yi magana game da shi, a umirna an nunzilan nasa manazilahum, an umarce mu kowa mu ajiye shi a mazauninsa da matsayinsa, zalika fadlullahi yutihi man yasha.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
To kuma haka ya kamata ta kama mutum yana da alfarma a yi masa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sanda aka zo aka saka dokar barin Makka, duk wanda yake mushriki in bai musulunta ba ya bar Makka, an ba da lokaci.
Mm. Mm.
Amma Ummu Hani bintu Abi Talib, wasu suka zo wurinta suka nemi ta yi musu hanya a wurin manzo Allah sama, ta ce ku je, in dai manzo Allah ne in ya zo zan gaya mai.
Mm. Mm.
Sai na Ali ya zo ya ji labari, ya ce wallahi in na gansu sai na kashe su.
Mm. Mm. Mm.
Kuma yayarsa ce, ya ce annabi ya ce su fita ki basu.
Na'am. Su fita? Mm.
Manzo Allah yana zuwa, ta ce za'ama ibn ummi aliyun ce annahu qatilun man ajartuhu.
Nice. Mm. Mm.
Dan uwana Ali ya ce wai waɗanda na musu alfarmar su zauna zai kashe su.
Mm.
Mazala ce kad ajarna man ajarti ya Ummu Hani, ki je Ummu Hani, wanda kika ce su zauna din mu ma mun ba su kariya su zauna.
Allahu akbar. Mm. Allahu akbar.
To kaga a nan mai alfarma ce da girma manzo Allah sama ya tabbatar da ita, bai bata kunya ba.
Mm. Mm. Mm.
To haka zalika ko shugaba ne ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba shi girmansa da shugabancinsa.
Na'am.
To kuma haka ya kamata limami a bashi matsayinsa na liman, kar a dinga mu'amala da shi mu'amala ta kaskantaccen mutum saboda an fi shi kuɗi.
Mm. Mm.
Kai kuma liman da malami, an a majalisinka akwai sa'annin mahaifinka, akwai masu halin da Allah ya yassare musu ko jagororin al'umma, kar ka dinga taka su kamar yadda za ka taka kowa.
Mm. Mm. Mm.
Hasali taka mutane ma ba shi da daɗi.
Mm. Na'am.
To amma in dole sai ka kausasa harshe, to ka dinga la'akari da su don ka ƙara ba su damar su ji cewa Allah ya yi musu baiwa.
Mm. Sun gaskiya ne.
Yauwa, ku kuma ɗalibai in kuna da malami ku girmama shi, ku mutunta shi, ku ajiye shi a matsayin sarki, ku yi masa duk abin da zai ji cewa lallai Allah ya ba shi wannan baiwa.
Mm. Mm.
Yauwa, to wannan shi ne.
Na'am. To malam, daga cikin abin da ka yi bayani a kan shi kusan na ƙarshe-ƙarshe akwai
Na'am.
mai da alheri na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam baya butulci.
Eh,
Duk wanda ya mai alheri zai san cewa ya wa ɗan halak alheri.
ya saka masa.
Na'am. To ban san ƙarin bayanin da za ka yi mana akan wannan ba.
Na'am. To kamar yadda huɗubar ta nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana da wafa'i, shine in kai masa yana gwada maka cewa ya san kayi masa.
Mm. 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 Mm.
Shi yasa ma kamar yadda na faɗa cewa yana karɓar kyauta in an bashi, kuma in ya tashi ma har tukwici yake bayarwa, tar ma ya ba da sama da yadda aka bashi.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Kuma sannan duk mutumin da ya yi wa manzo Allah sama halacci, manzo Allah yana gwada masa halacci. In ka so manzo Allah sai ya so ka fiye da yadda ka so shi, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Na'am.
Mun gani sanda Usman ibn Maz'un ya rasu, Manzo Allah sama kuka ya dinga yi ranar rasuwar Usman ibn Maz'un, da hawaye sosai suna zuba daga idansa saboda wafa'i ga wanda ya ƙaunace shi ya so shi.
Na'am. Allah.
Da aka kashe Hamza, Annabi sallallahu alaihi ya ji jiki.
Allahu akbar.
Don haka duk wanda ya raba Hamza in ya ga damuwar da manzo Allah sama ya sai ya ji mutuwar ta yi masa sauƙi tun daga Annabi sallallahu alaihi yadda ya damu. Shi yasa da yar gidan Hamza ta zo ta feto ta baro dangin uwa, ta shigo dangin mahaifinta, gashi an yi ka'idar sulhun Hudaybiya, amma da yake mace ce, Ja'far ya kama ta, Aliyu ya kama ta, Zaidu ya kama ta, kowa yana son shi zai ɗauke ta.
Allahu.
Manzo Allah sama ce, Ja'far ya ce, ya Rasulullahi, inna habnatu ammi wa khalatuha tahti, ni ina auren yar uwan mahaifiyarta, kuma sannan ga ta yar Hamza ce. Manzo Allah ya ce to ɗauke ta, fa inna al-khalatu bi manzilati al-um. Ai yar uwan mahaifiya in ba mahaifiya daidai take da mahaifiya.
Allahu akbar. Na'am.
Kaga a nan yayi wafa'i ga Hamza.
Gaskiya ne.
Lokacin da Abu Salama ta ya rasu, Allah ya ji kansa rama ya ƙara yadda a gare shi, sahabinsa ne, tare da shi aka yi hijira zuwa Habasha.
Amin.
Daga baya suka ji labarin manzo Allah ya taho Madina, suka yi niƙo gari suka dawo Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suka dawo Makka. Daga Makka ana jin za a tafi Madina, shi ya fara tahowa tun kan manzon Allah sallallahu ya zo ya riga ya iso Madina da shi da matarsa.
Allahu akbar.
Aka ƙwace matar, ya ce ba zai iya zama a Makka ba, manzon Allah ya ba da dama shi zai tafi Madina, ta yi haƙuri ita da ‘yarta. Bayan shekara ta bi shi da ya rasu, manzon Allah sama da ya shigo ya duba shi ya tarar da shi ya rasu, manzon Allah sama ya rufe masa idanuwansa ya ce in ido in dama ido idan rai aka ɗauki rai sai ido ya bi shi da kallo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya yi masa addu'a, mutanen gidan suka fasa kuka. Manzo Allah ya ce ku daina yin kuka, ku daina roƙa wa kanku abu inda ba alheri ba, mala'iku suna nan suna cewa amin akan abin da kuke roƙa.
Na'am.
Sannan manzo Allah sallallahu daga baya kuma dan ya tattaro a iyalin Abu Salama zuwa gare shi sai ya auri Ummu Salama. Kaga wannan wafa'i ne.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Mun faɗi yadda yawa Khadija wafa'i, Allah ya ƙara yadda a gare ta. A ka duba ka gani ya auri Zainab bintu Khuzaima, watan ta biyu ta rasu.
Na'am.
To kaga gidan Zainab bintu Khuzaima sun masa karamci suka bashi ya.
Gaskiya ne.
To don haka manzo Allah sallallahu alaihi bai manta da su ba. A ƙarshen rayuwarsa sai ya auri Maimuna, wacce take mahaifiyarsu ɗaya da Zainab.
Allahu akbar. Gaskiya.
Kaga ya karrama su. Saboda inda zaka duba rayuwar manzo Allah sallallahu cike take da mai da alkhairi.
Na'am.
In dai kai masa alkhairi to sai ya yi maka sallallahu alaihi wasallam.
To Allahu akbar. To Allah ya saka da alkhairi malam da wannan bayanai masu matuƙar muhimmanci, da fatan kuma Allah ya sa mu aiki da dukkan abin da muka ji. Kasancewa malam ana ta nuna mana cewa lokaci ya cika, ban sani ba ko kana da abin da za ka yi mana ƙarin bayani ko rufe shirin da shi, wanda da shi za mu rufe shirin.
To gaskiya abin da nake kira zuwa ga mutane shine su dinga nacewa karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma sauraron irin yadda kamanninsa suke da halayensa, domin wannan addini ne, balma yana ɗaya daga cikin tataccen addini, saboda Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
A kuma a cikin karanta tarihin nasa da labaransa, a nan ne zaka fi sauƙin samun hanyar da zaka bi domin yin koyi da shi.
Na'am.
Kuma in za a koya, a dinga koya daga tatattiyar maɓuɓɓuga, maɓuɓɓuga da take da alaƙa da Ƙur'ani kai tsaye da kuma hadisi, da tacewa da faɗar abin da yake shine ya tabbata.
Na'am. Na'am.
Kar a dinga fakewa da sifofin da inda sun tabbata ma, to misali sai ka ga to in aka je aka dawo in sun tabbata kaman ba wani abu ne da shi ne makasudin aiko manzon Allah sallallahu alaihi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Misali duk wani abu mai kyau manzon Allah sallallahu zai yi ya sifantu da shi, amma a dinga takaita akan abin da aka gani dalili ya tabbatar. Wanda kuma ba a gani ba wai dole ya zama manzo Allah bai sifantu da shi ba.
Na'am.
Duk ba wani wata kamala da kasan dan adam zai iya samu wanda zaka rasa ta ga manzo Allah sallallahu alaihi kuma ta zama tawaya gare shi.
Na'am.
Sai dai in dan adam zai iya rayuwa ko ba ita, kuma ba za a iya sukarsa ba in bai sifantu da ita ba.
Na'am.
To wannan ta iya yiwuwa a ka ga ba a rawaito ta ba, kuma ba dole ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba shi da ita ba.
Gaskiya ne. To malam Allah ya saka da alkhairi, kuma muna fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. Masu kallon mu duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Mimbari, da fatan za ku kasance da mu a wani satin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari. Na kwance ka farka ka daina barci ka matso ka ji.
Kai mai tafiya, tsaya ka kalla da ido ka ji, a yau ga TV siri da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin